In fara ɗauka ɗaya bayan ɗaya ina faɗa falalarsa, sai da na fara kawo falalar sahabban Annabi a dungule. Shine ma'ana su na fara kawowa, shine babi na farko, in fara kawo falalar sahabban Annabi a dungule baki ɗayansu. Sannan me? Summa aqabna bi fada'il al-ashara. Sannan sai na ƙara bi. Me abu na biyu a jerin littafi na? Sai na fara bi da falalar sahabban Annabi guda 10 nan, al-mubashirin bil janna, wanda Allah ya musu bishara aljanna, su na fara bi. Sai ya fara da sayyidina Abubakar kenan, ya fara asharatul mubashiruna. Sai na samo shine wanda ya bi baya. Bayan na fara kawo wato falalar sabon Annabi a dungule, wanne ya biyo baya? Falalar sabon Annabi guda 10 nan. Malam ya ce wa in kana hunaka jammun gafirun, duk da cewa akwai wasu sabon masu yawa, akwai wasu jama'u masu yawa, mubashirun, wanda duk su ma musu bishara bil janna, da aljanna, ghayra al ashara, banda goman nan fa, banda goman nan akwai waɗansu ma jama'u daga cikin sabon Annabi da dama da Annabi ya ce wani ma amma bishara aljanna, wani amma bishara aljanna. Kai bal, kai ba ma haka ba, wafi gairar ashara, kai a waɗansu ma wanda ba su daga cikin goman can da ake ce musu asharal mubashshiruna bil janna, man huwa khairun, akwai wanda ya fi alkhairi, min ba'd al ashara, ya fi wasu daga cikin goman can da ake ce musu asharatul mubashshiruna bil janna. Dan Allah kuna ganewa? Daga cikin waɗancan wanda Annabi ya wa bishara da aljannan nan, akwai waɗansu wanda sun fi wasu daga cikin guda 10 nan, sun fi wasu daga cikinsu falala da daraja da ɗaukaka a wajen Allah. Ina misali? Ka Mus'ab bin Umairin, kamar Mus'ab dan Umayr, wa ka Hamzata, kamar sayyidina Hamza. Fa fihi ma, a waɗannan manya-manyan sahabbai guda biyu, yace yaqulu Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf yana faɗa, ahadul ashara, shi kuma yana ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna ko yana ɗaya daga ciki. Yace yana cewa qutila Hamzatu, an kashe sayyidina Hamza, wa huwa khairun minni, ya fi na alheri a wajen Allah. To kaga da kansa fa Abdurrahman kuma yana daga cikin me? Asharatul mubashshiruna bil janna, amma da bakinsa yake cewa Hamza ya fi shi. Ko kuma me? Ko kuma wa qutila Mus'ab, yace an kashe Mus'ab, wa huwa khairun minni, ya fi ni falala a wajen Allah, ya fi ni daraja a wajen Allah. To amma kaga Annabi bai jero su daga cikin jerin nan guda 10 ba. Da Annabi ya faɗe su akan mumbari a lokaci guda, ya ce Abubakarin fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna, jero su nan da ya guda 10, sai sa ke ce musu ashiratul mubashiruna bil janna. Amma lalle a cikin su za a iya samun wasu daga cikin wanda Annabi bai faɗe su ba a cikin wannan jerin, sun fi wani daga cikin waɗannan guda 10 daraja, kamar yadda ainihin wato Abdurrahman bin Auf yake faɗe cewa Mus'ab bin Umairin ya fi ni daraja, Hamzatu ya fi ni daraja. Yace alama sayati, kamar yadda zamu zo mu ma ƙarin bayani fi fadailihima, a cikin falalar waɗannan mutane guda biyu zamu kawo, zaka ji bayani insha Allah ta'ala idan Allah madaukakin sarki ya so. Amma duk da haka yace walakinnana, sai dai mu qaddamna al'asharata, mun gabatar da goman can ne. Me yasa ni ma na gabatar da goman can? Muta'assina, muna masu koyi ne, bi akasari salafi, da mafi yawan magabata, fi tasanifihim, wajen ainihin wallafa-wallafan littafinsu da za su yi, misalin masanidi, misalin masanid, masanadai, masanadai. In an ce masanid, jam'i ne na musnad, musnad kamar yanzu musnad na Imam Ahmad, an gane, musnad da Imam al-Humaidi, musnad na Imam Tayalisi, to suna gabatar da asharatul mubashiruna ne. Wal ma'ajimi, da ma'ajim, shi ma jam'i ne na mujam, irin su mu'jamu Tabarani, an gane, mu'jamu sagir na sai dai, mu'jamul kabiri, mu'jamul awsad da yi. A ka'ida in sun tashi sai sun fara jero asharatul mubashiruna bil janna ɗin nan, ni ma da su ne koyi kawai. Kai wa gairu zalika, da wani waɗannan. Sun ma taba'anahum biman narahu afdal, sannan sai kuma na waɗannan guda 10 da wanda nake ganin su ma suna da daraja, wanda duk na san a cikin sahabbai, an gane, darajarsa ta fitawa ne, shi nake fara gabatarwa, sannan sai in bi, sai in bi, haka na ringa yi. Ai ma'ana Anna tartiba, tartibin nan nawa na jera sahabban nan nawa da na yi, min nahiyatul afdaliya, na bi ɓangaren wato fifiko ne, fi kasirin min al-ahyani, a mafi yawan lokuta, a mafi yawan lokuta na fa gabatar da wanda suka fi daraja a cikin sabon annabi. Dan Allah ya ambata ba duk gaba ɗayan su daraja su ɗaya ba. Allah ya ambaci wasu sun fi wasu daraja, wasu sun fi. To irin wannan shi na fi wannan tsarin nabi a wajen kawo su. Wa fi ba'd al-ahyani, ya ce amma a wasu lokatai, tatadakhalu i'tibaratin ukhra, ana samun wata ibara din, wasu ma'anonin, an gane, suna shiga cikin wasu. Ina fata an gane. Wani duk da ya fi falala, sai in gabatar da wani wanda bai kai shi a falala ba, watakila saboda wata izinar, saboda wata darajar ko wata izinar daban, don haka na fifita shi. Ka kasaratul fada'ili, kaji ba, kamar yawan falalarsa, alwarida, waɗanda suka zo, fi sahabi, a sahabi. Ma'ana nan nakan samu sahabin da an faɗi falalarsa da yawa, to amma a kuma daraja akwai wani wanda ya fi daraja, amma kuma falalarsa ba ta da yawa. To sai in gabatar da wannan wanda falalarsa take da yawa kafin gabatar da wancan. Watakila hadisi ɗaya ne, an gane, falalarsa ɗaya ce. To a nan wajen shine bi itibaratin din wannan dangane da falalarsa a hadisan annabi tana da yawa, shine dalilin da yasa na gabatar da shi, ba dan ya fi na falala da daraja ba. Ana ganewa? Dan shi wancan a falalarsa watakila ɗaya muka samu, biyu muka samu, a wannan an samu hadisai masu yawa, sai in gabatar da shi. An gane ai ko? Allah ya ƙara ganar da mu. Ko kuma wani zuwan aw sabaqihi ila al-islami, ko kuma saboda ya riga shiga musulunci, amma wancan kuma ya fi shi falala, amma kuma saboda ya riga shi shiga musulunci sai in fara gabatar da shi. Aw me aw bu'dihi anil fitani, ko kuma nisantar fitina da yi. Wancan ya fi shi falala, amma da aka zo rigingimin nan na siyasa da suka faru tsakanin sahabbai, shi ya nisanci wannan fitinar. Domin shiga neman siyasa, shiga neman rigima da aka rinka yi kan ainihin wato siyasa ta neman mulki, wannan wasu sahabban annabi da dama ba su shiga ba. An gane, akan wannan fitinar zaka shiga, nisantar wannan fitinar da yi, sai na ga to ai wancan ya dan shiga wannan fitinar, to sai na gabatar da wannan dan nisantar nan da yi, dan annabi ya zaburar da mu, ya kwadaitar da mu, ya kwadaitar da sahabbai su nisanci wannan fitinar. To da ya nisance ta sai na gabatar da shi. Aw mautihi shahidan, ko kuma ya mutu shahidi. Wannan ma takan sa dan shahada wata falala ce ta musamman. To shi ma duk da wancan ya fi shi falala, an gane, amma duk da haka tun da shi ya yi shahada, to sai in gabatar da shi akan wancan. Duk wannan ina daga cikin salo-salo da na yi a wannan tsarin littafi nawa. Malam ya ce au gairu zalika, ko wani wannan. Wa aidan, har yau, fa innana, cewa mu, qaddamna al muhajirina, ya ce na fara gabatar da muhajirai a jero falalar sahabban annabi, na fara gabatar da sahabban annabi wanda suka yi hijira, bi sifatin ammatin, da wata siffa, an gane, ta dunkulalliya, awwalan, a farko. Abinda na fi lura, duk wani sahabin da shi ya fa ina daga cikin muhajirai, to shi na fara gabatarwa. Saboda me? Yace li taqdimillahi lahum, saboda Allah ya fara gabatar da su. Kama fi qaulihi ta'ala, kama yadda ya zo a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari. Ha, me yasa Allah ya fara gabatar da muhajirai? Lalle saboda sun fi ansaru falala, duk da cewa dukkan su masu daraja ne, masu falala. Fa ni'mal muhajiruna wa ni'mal ansaru, haka annabi ya faɗa. Idan ka binkici irin falalar da muhajirai suke da ita, malam ya ka jinjina musu. Haka in ka waigo ansaru, malam ya ka jinjina musu. Amma dai a Qur'ani, tunda Allah ya fara gabatar da muhajirai, sun fi su falala kenan. Shikenan, rigima ta kau. To he ni ma na fara gabatar da su, ba laifi kai bai. Wa ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wasabiquna al-awwaluna, sai ya ce minal muhajirina wal ansar, wanda suka fara, an gane, shiga musulunci, amma sai ce muhajirai da ansaru. Don haka ne ma a tsari na fara gabatar da falalar sahabbai muhajirai tukun, sannan jero da me, sai na biyo baya da kuma ansaru. Ila ghairi zalika, izuwa wani wannan, min al-ayati, na ayoyi ga sunan masu yawa, Allati warada fiha, wanda cikin wannan ayoyi taqdimul muhajirin ne ya fara zuwa fi siyaqi, a wajen jerowa, alal ansari, akan ansaru. Suna nan da yawa, wannan kaɗan na gaya ma. Duk inda za a yi magana sai an fara gabatar da muhajirai, ni ma shine dalili na. Amma an tartibid dakhili, amma kuma a wajen jerowa, wajen ainihin tartibi na cikin fasalin ko na cikin sahabin, fi fada'ili kulli sahabiyin, jerowa da na yi na cikin lokacin da nake cikin bayani akan falalar kowane sahabi, fanuridu aqwa, a nan na gabatar da falalar da tafi ƙarfi, wa asrahu, tafi bayani, ma warada fihi, wacce tafi fitowa ɓalo-ɓalo, min fada'ila, na falala, awwalan, ita na fara kawowa. Idan da na zo kuma jero falalar kowane sahabi, to na tashi falalar da zan fara faɗar ta kowane sahabi wacce tafi kowace inganci tukun, kamar wacce Buhari da Musulmi sun haɗu wajen rawaito ta, ita zan fara kawowa. Wacce tafi fitowa ƙuru-ƙuru, wacce wataƙila bata fito sosai ba, sai in kai ta ƙarshe. Haka ne kuma. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya saka mar. Summa nutbi'uha, ya ce sannan sai in bita bima yaliha, da wanda yake binta, ala hadhal minwali, akan wannan tsari. An gane wannan hawi da irin wannan misali, haka na ringa bi. Duk sahabin da zan fada falalarsa sai na fara kawo ainihin hadisin da ya fi kowanne inganci. An gane, sai ya fara gabatar da wanda Buhari da Musulmi suka ittifaki, sai ya gabatar da wanda Imamul Buhari ne kaɗai ya rawaito, sai ya gabatar da wanda Muslim ne ya rawaito. Da Allah kuna ganewa? Sai ya gabatar da wanda falalar kuma ta fi fitowa ƙuru-ƙuru. Haka yake tsarawa a kowane sahabi da ya daga. Summa innana, malam ya ce sannan mu nuridu ba'd al-athari, na kawo wasu daga cikin maganganu al-mawqufa, wanda aka tsaye da su akan sahabbai, maganganu na sahabbai, wato ba shi da alaka da magana ta annabi. In an ce atharul mawqufa, maganar sahabi ko maganar tabi'i da yayi akan falalar wani sahabi. An gane, in an ce, an gane, magana al'afaru ko al'ahadisul marfu'a, maganganu na annabi. Amma dai da kaji an ce ala, ya ce to na kawo hatta wasu daga cikin maganganun sahabbai da suka yi akan wani sahabi na falala, ko kuma maganganu da tabi'ai suka yi akan falalar sahabi, na kawo. Sai dai wala nastaqsi fi iradiha, a nan ban kwalkwale ba, ban kwalkwale wajen kawo maganganun, an gane, sahabbai ba da tabi'ai akan falalar sahabi, iz hiya laysat min shardina, saboda ba sharadin mu ba ne, bi darajatil ula, a daraja ta farko. Dan shar'i na cewa ne zan kawo as-sahihul musnadu, hadisi sahihi daga bakin annabi na ce zan kawo, ai shine sharadi na. To sai yasa a can, an gane, inda na ce hadda maganganun sahabban da tabi'an, to da na kwalkwale shi ma akwai su da yawa wanda su ma wataƙila a samu littafi na musamman da zai ce kawai a me al-sahihul musnadu min afari as-sahaba wa tabi'ina, zai iya yiwa. Yace to ba shi ne niyya ba, sai yasa kaɗan na kawo a nan, ban kwalkwale ba. Hada malai ya ce in ka fahimci wannan abin da ake ne, in ka ce haza ayyani idza fahimta haza, shi ake daukewa. In ka fahimci wannan karatu, wala nunazzahu anfusana, ya ce ba ma tsarkake kawukanmu, anil khata'i, daga yin kurakurai, allazi ya'tari al-bashara, wanda yake riskar dan adam, yake bujurowa dan adam. Yace ban tsarkake kaina da cewa a littafin nan ba za a samu kuskure ba, domin duk kuskure yana iya zai kewa dan adam. Farahimallahu imra'an, ya ce Allah ya rahama ga mutumin da wajazahu Allahu khaira, Allah ya saka da alkhairi wa man ahsana, wanda ya kyautata, wa nabbahana, ya faɗakar da mu, ala akhta'ina, akan kurakuranmu. Allah ya rahama ga mutumin da ya faɗakar da mu, ya kyautata, ya faɗakar da mu akan kurakuranmu. Allah ya sakawa wanda ya nusatar da mu, ya faɗakar da mu akan kurakuranmu, domin dukkan mu ɗan adam ne mu, duk ɗan adam ne mu. Wa raddana ila sawabi, ya dawo da mu kan daidai, ya ce abu kaza da kai kuskure ne, abu kaza da ka faɗa kuskure ne, abu dai abu kaza shine daidai, ya dawo da mu akan wannan. Malam Allah ya marhama wannan bawan Allah, raddan jamilan, amma dawowa mai kyau.
Dan idan zaka dawo da mutum, ka dawo da shi raddi mai kyau cikin kalmomi na kimantawa ko da martabawa da darajawa. An gane? Ba a ce ka ji kaza ya yi kuskure irin gatsali, kaga wannan ba daidai ba ne. Sai sa ka ji ya ce raddan jamilan. An gane? Akwai raddin da yanka an san wannan akwai alamar tsoron Allah, akwai alamar raddi kai mai kyau, akwai kuma raddi da ake ke buƙatar baƙin ciki da hasada. An gane? Wanda kuma wannan so kake ka muzanta mutum, a irin wannan bai kamata ka kowa ba. Wa nas'alullaha subhanahu, muna roƙon Ubangiji tsarkakakken sarki, an ya ja'ala hadha al'amala, ya sanya wannan aiki da na yi, fi mizani hasanatina, a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Amin. Yawma nalqahu, ranar da za mu gamu da Allah. Wannan aiki da na yi tattaro falalar sabon nan da na yi sahihai ingantattu, Allah ka sa a sanya shi a cikin mizanin kyawawan mu ma haka. Wa an ya gafira lana zunubana, Allah ya gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da bannar da muka yi, da almubaziranci da muka yi, da banna da muka yi, fi amrina, cikin al'amuranmu. Innahu sami'ud du'a'i, Ubangiji mai jin addu'o'i ne. Allah karɓa addu'o'inmu. Kama nas'aluhu, kama yadda muke roƙon Allah subhanahu tsarkakakken sarki, an ya jama'ana, ya haɗa mu, ma haula'i sahabatil ajilla'i. Allah ka tashe mu, Allah ka haɗa mu da waɗannan sahabbai manya-manya masu daraja maɗaukaka, fi zumratil lazina, a cikin tawaga, cikin tawagar da Allah Maɗaukakin sarki an'ama Allahu alaihim, ya musu ni'ima, minan nabiyina, annabawa, wasu siddiƙina, da siddiƙai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da bayan Allah na gari. Allah ka sa mu cikin wannan zugar, cikin wannan tawagar. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Kai, duk wanda Allah ya saka a cikin wannan tawagar, malam, ka dace da ainihin abokai, ka dace da yan tawaga, kai madalla. An gane ko? Wannan yayin da ka zama rafiqan, ka zama yan tawagar waɗannan bayan Allah, ka caɓa, ka dace. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wa sallallahu wa sallam, Allah ya salati ya sallama, wa barika ya albarka, ala sayyidina, ga shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammadu, wa alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallam, Allah ya sallama ya tsaritar da su daga dukkan musifu da bala'i. Bari mu dan taba kafin mu dan shiga wancan littafin, ko hadisi ɗaya ne bari mu taba. Malam ya ce ahadisu fada'il sahaba, hadisan falalar sahabban annabi, jumlatan, a dunkule. Ahadisu fi fada'il sahaba, hadisai yanzu zai kawo ma, daman ba ya ce da su zai fara ba, wajen falalar sahabban annabi jumlatan, a dunkule. Ahadisu fi fada'il sahaba, hadisai a cikin falalar sahabban annabi jumlatan, a dunkule. Qala al-imam al-Bukhari, daman ba ya ce ma zai fara kawo ma hadisin da yafi kowanne inganci ba, an gane? To ya fara ma shi yasa. Qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce hadisi na rakam lamba, an gane, na 3650. حدثنا إسحاق حدثنا النضر أخبرنا شعبة عن أبي جمرة سمعت زهدم بن مضرب قال يتي سمعت عمران بن حسين، يتي ناجي عمران بن حسين إن زهدم، يقول yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ya faɗa ya ce khairu ummati, fiyayyar al'ummata, daga cikin al'ummata waɗanda su ne fiyayyu suka fi kowa falala da daraja, ƙarni, ya ce ƙarni na, waɗanda na zauna da su, zamani na, 'yan zamani na, 'yan zamani na. Gashi nan, bar mu koma ƙasa, ta samun lamba ko mu duba. Ya ce fi ba'adhi ruwayat hadha hadisi, a wasu ɓangarori, a wasu ruwayoyi na wannan hadisi, wa sanaduha, wanda kuma sanadin ɓangarorin ruwayoyin sahihun, lafiyayyu ne, an gane ko, ingantattu ne, cewa inna khairakum qarni, kaga wannan ruwaya kuma khairu ummati, haƙiƙa inna khairakum, fiyayyunku, qarni, zamani na. Wa qad ikhtalafa al ulama'u, ya ce malamai sun yi saɓani fi tahdidil qarni, me ma'anar qarni?
Ala aqwalin, akan maganganu masu yawa. Nazkuru ashhuraha, bari mu kama wanda suka fi fice dan suna da yawa, bari mu kama wanda su suka fi shuhura, suka fi inganci. Alqawlu al-awwalu, magana ta farko, wa huwa, ita ce, anna al-qarna, abin da ake nufi da karni, mi'ata amin, shekara 100 shine karni. Duk wanda kuka rayu da shi a wannan dabdalar jama'ar, an gane, shekara 100 kawai, to shine karni ɗaya. Wastadalla alqailuna, masu faɗi, bi hadha alqawl, da wannan maganar, sun kafa hujja, bi adillatin, da dalilai masu yawa. Minha, ga kaɗan daga ciki, ma akhrajahu Ahmad, abin da Imam Ahmad ya fitar, bi isnadin sahihin, da sanadi mai kyau. Wa fihi, ga karatun, qala Abu Abdullahi Al-Hasan bin Ayyuba Al-Hadrami, ya ce arani Abdullahi bin Busrin, ya ce Abdullahi dan Busr ya nuna min shamatan fi qarnihi, ya nuna min wata alama a kansa, shine fi qarnihi, a kansa. Nan shi ake cewa qaranu, irin tukullumar kai, an gane, kowa yana da ita nan da nan. Yace fawada'atu asubu'i alaiha, sai na dora hannuna akan wannan karnin, wannan kahon da ya dora, da ya nuna min na kansa. Faƙala, sai ya ce wada'a Rasulullahi asuba'ahu, annabi ya dora ɗan yatsansa, alaiha, akan wannan ainihin kainawa, akan wannan ƙahon kan nan nawa da na nuna ma. Sun maƙala, sai annabi ya ce latabalughanna qarnan, sai kai ƙarni da, sai kai ƙarni da. Wa isnaduhu sahihun, ya ce isnadin wannan magana fa sahihi ya ce, kama bayyana, kama yadda muka gaya ma. Qalu, ya ce malamai sun ce, wa qad asha Abdullahi ibn Busrin, Abdullahi dan Busr sai da ya rayu mi'ata sanatin. Kaga hujja ce, eh, da ya shekara 100. Annabi ba ce ai 100 ba, ce ai zaka kai karni ɗaya. Sai ga da aka ringa bin diddigin labarin tarihinsa, ya yi shekara 100. Fadalla zalika, ya suka ce wannan yayi mana nuni ala annal qarna mi'atu sanatin, ashe karni shekara 100 kenan. Wa mimman zakara, daga cikin wanda suka ambaci anna Abdullahi ibn Busrin asha mi'ata sana, yayi shekara 100, Ibn Sa'din. Ibn Sa'din yana daga cikin wanda ya faɗa. Kama naqala anhu al-Hafiz Ibn Hajar, kama yadda al-Hafiz Ibn Hajar ya ciro wannan magana fi al-Isaba, a cikin littafin sa al-Isaba, sifili na biyu, tarjamatu Abdullahi bin Busrin, zaka duba zaka samu wannan magana. Wa qala al-Hafiz, Hafiz ya ce hunaka aidan, har yau a can dai wannan guri, wa qad zakarahu Abu Nu'aym, Abu Nu'aym ma ya ambaci haka. Wasaƙa, ya kwararo, fi tarjamatihi, a cikin tarjamarsa, ma rawahu al-Bukhari, abin da Imam al-Bukhari ya rawaito, fi tarihi saghiri, a cikin tarihu saghiri na littafi ne na Imam al-Bukhari. Aidan, har yau, ya ce an Abdullahi bin Busrin, daga Abdullahi dan Busr, ya ce annan nabiyya, annabi kala cewa ya isha hazal gulamu, wannan yaro zai rayu karanan karni ɗaya. Fa'asha, sai da ya rayu mi'ata sanatin, shekara 100. Ya ce wa zakara al-Hafiz Ibn Hajar, al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo fi Tahzib wa Taqrib, a cikin Tahzib wa Taqrib, anna Abdullahi bin Busr asha mi'ata sanatan, ya rayu shekara 100. Kaga karni kenan a wajen waɗannan bayin Allah da annabi yake cewa khairu ummati qarni. To karnin annabi, duk wanda suka rayu ɗin nan daga rayuwar annabi da zamanin annabi, wanda duk suka rayu a shekara 100 ɗin nan, karnin annabi ne. Duk suna daga cikin waɗannan fiyayyin al'umma da annabi yake nufi. Malam ya ce wa ya tarajjahu hadha alqawlu, wannan magana tana rinjaye, idza sabata bi sanadi sahihi, tunda sanadi ya tabbata, ta tabbata da sanadi mai kyau, anna Abdullahi bin Busrin asha mi'ata sana, faqad warada fi umrihi ba'd al-khilaf. Yace an samu saɓani a wajen ainihin wato rayuwar da yayi. Falyuharrir alqawla fi wafatihi ala alwajhi sahihi. Yace amma sai an bi diddigi, an tantance magana a wajen lokacin wanda shekara ya rasu.
A nan sai a ƙara samun tabbacin wannan magana. Amma dai su dai waɗannan manya-manyan malamai sun tabbata mana da ya ce sun ce ya shekara 100. Ya ce to amma duk da cewa an yi saɓanin irin rayuwar da ya rayu. Alƙawlu thani, magana ta biyu, annal muradu bil qarni, abin da ake nufi da qarni, ahli zamanin wahidin, ahalin zamani ƙwaya ɗaya, mutaqaribin, wanda suka yi rayuwa kusa da kusa, an gane, dab da dab, ishtariku, da suka yi tarayya, fi amrin, a wani al'amari, min al'umuril maqsuda, na wasu al'amura da ake da manufa a kai. Waɗannan shi ake nufi ƙarni. Ba lallai sai ya kai 100 ba. A ce duk kun haɗu a zamani guda, kamar yanzu duk gaba ɗayan mu yanzu da isirin su Imamu su Buhari, shugaban ƙasa Buhari, da iri irin mu, ai duk ƙarnin mu ɗaya. Ai duk kaga duk rayuwa ɗaya muke da su, an gane. Yanzu ka haɗa sai ka ce da irin su Malam na Kabara, da irin su ainihin Mahalan Yahaya Faruku Cedi, ko da irin su Malam Umar Sani Fagge, da iri iri na, duk rayuwar mu ɗaya malam. Duk ba wanda muka gani ba, duk ba wanda bai mai rayuwa da su ba. To kaga ya ce duk karnin mu ɗaya malam kawai. Yadda kaga wancan wajen shekararsa 80 wataƙila, wannan wajen shekararsa 60, wannan wajen shekararsa 40, a lokacin da mu kuma ba mamaki muna ɗan shekara bai ba 20 20 ba a daidai wannan lokaci da shauransu. Kaga duk mun rayuwa ɗaya da su. Da Allah ana ganewa. Malam ya ce wa yuqalu, ana cewa inna zalika makhsusun, waɗannan ana keɓantar maganan ne bima iza jitama'u fi zamanin nabiyyin, idan sun haɗu a zamanin annabi, aw ra'isin, ko zamanin wani shugaba, jama'ahum, da ya tattare su, ala millatin, akan addini ɗaya, aw mazhabin, ko mazhaba ɗaya, aw amalin, ko aiki ɗaya. Ka gani? Ya kaga kamar yanzu an ɗau wannan magana duk za ta tafi cewa kawai addinin ku ɗaya. Yanzu duk waɗannan manya-manyan malamai da na je Roma, addinin mu ɗaya, kuma duk gashi rayuwar mu a lokaci guda duk da aka yi rayuwar. To waɗansu suna ganin ba sai ya kai 100 ba. Idan an ce kawai lokaci guda ya tattare ku duk, kuma dab da dab ne, duk ba wani abu, kowa ba wanda bai ga wani ba, sai a ce ƙarni ne. Alƙawlin salis, malam ya ce faɗi na uku, wasu hahun Nawawiyu, Imamun Nawawi ya inganta wannan ƙauli fi sharhi Muslim, a sharhin Muslim ya ce anna ƙarnan nabiyyi, ƙarnin da ake nufi na annabi, hum, su ne as-sahaba, sahabbai. Wasani, ƙarni na biyu da ake nufi, attabi'una, tabi'ai ake nufi. Wasalisu, ƙarni na uku da annabi yake nufi, tabi'uhum, shine tabi'uhum, wanda suka bi tabi'ai. Da ya ce summal lazina yalunahum, summal lazina yalunahum, to yana nufin ƙarni. Ji Imamun Nawawi ya ce ana nufin sabon annabi, shine ƙarnin annabi. Wanda suka bi su su ne tabi'ai, wanda suke biyo bayan su su ne tabi'ut tabi'ina. Inji Imamun Nawawi abin da ya faɗa kenan. Ya ce wal mazidin, idan mutum yana son ƙarin bayani akan wannan ya duba Lisanul Arab. Ya ce ƙala la Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, wal murad bi qarnin nabiyyi fi hadha al hadisi, ya ce abin da yake nufi da ƙarnin annabi a wannan hadisi as-sahaba, sahabbai ne. To na koma saman, kaga kenan inna khairu ummati qarni. Yanzu gashi wannan ba falala bace ta sabbai gaba ɗayansu a dungule, fiyayyen waɗanda su ne fiyayyu a cikin al'umma ta inji annabi. Annabi ya ce ƙarni na su ne sabbai na. To su mallazi ne yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su, su ne me? Su ne ainihin tabi'una kenan. Su mallazi ne yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su, tabi'u tabi'ina kenan. Qala Imranu, Imran ya ce fala adari, ya ce wallahi ban kiyaye ba, a zakara, shin annabi ya ambata ba da karnihi, bayan karninsa karnai ne ya ambata, au salasan, ko uku ya ambata, cewa su mallazi ne yalunahum, su mallazi ne yalunahum bi ya faɗa, ko ya faɗa har uku, su mallazi ne yalunahum har guda uku ya faɗa. Summa sai annabi ya ce inna ba'dakum qauman, to bayan ku, bayan waɗannan karnuka guda uku nan sun shige kenan, qauman, za yi wasu mutane, ya shahaduna, za su rinka kafa shaida, za su rinka ba da shaida, wala yustashhaduna, ba ne musu zo da shaida ba kuma kawai ba ne musu zo da shaida ba, sai mutum ya zo ya ba da shaida. Wa yahununa, za su rinka ha'inci, wala yu'tamanuna, ba za a amince musu ba. A tayi mu ne Inna ba'dakum, yace ba'dakum, abin yana da tsayi. Waɗannan mutanen a yanzu ne ya hununa, ya ga samu 1000, ya ga samu mutum 100 yanzu babu ainihin amintacce, alha'ini ne. Wala yu'tamanuna, ba za a amince musu ba. Wa yanzuruna, za su rinka yin bakance. Wala yuhuna, ba za su cika wannan bakancen ba. Wa yazharu fihi musimanu, da Allah da ba na ce mamu ne ba. Kiba za ta bayyana cikin su, su ci su yi bulbul, ga sunan muna gani kuwa, ci su yi bulbul mana, saboda cin haramun, saboda ha'inci. An gane, an yi rubda suke a dukiyar al'umma malam. Duk inda haramun ya gifta musu malam ya sun ci, duk inda ka ba su amana ya sun ci ta, billahi lazi. Yanzu haka ake tafa fita malam, har an wayi gari yanzu malam ina amintacce? Yanzu mun dawo ba wanda ba sama wannan shakkun ba, ko ba haka ba ne? Ba wanda ba samar wannan shakkun ba. Shin ina amintacce? Wannan hadisi ne yake bayyana malam. Malam sai dai wanda zai dan kamanta dan kankani, na ranzai da Allah kawai. Yanzu mutumin duk da ya ci 30 yayi muku 70 ya kamanta. Duk wanda a 100 ya zo da 70, 100,000 fa za ce je ya kai ma, wai ya kawo ma ainihin 5,000. Akwai hancin da ya fi wannan malam? Ina laifin ya ɗau 5,000 ɗin? Idan ka ji labarin dubu ya gurguru ma ya ce ma kai na ɗau 5,000, za ka ce ba matsala. Idan ka ji labarin 5,000 ya ɗauka, ya ce ba matsala. Amma billahi lazi 5,000 yake kaiwa, ya ɗau 95,000, ya kama 10,000 ba zai kawo ba. Wa ya zaharu fihi musamanu, ƙiba za ta bayyana cikinsu. Waɗannan fa bayan khairiyya ɗin nan, bayan waɗannan mutane sun tafi sabon annabi kenan da khairiyya ɗin nan, da Allah shi shugaban masu zagin sabon annabi ma ba wanda ya fi shi ba. Don ko sharshar yayi kuma tun sai su gutsu kafin harbe shi, kafin ya tafi kurkuku. Ko ba ka ganin sa ya sharshar yayi kulele? Magana ba ta tabbata ba. Alha'inai, an gane, akwai mugun alha'ini wanda ya ha'ince ku akan addini, ya zagi sahabin annabi. Akwai alha'ini sama da wannan? Ya ci mutuncin sabon annabi dan kurin yayi mutsuka. Wa ya zaharu fihi musamanu. Akwai wanda muke shirye da shi ya ce wallahi sababin gudowarsa kullum sai ya shiga an shiga da kyar ɗan kwai, lodi lodi da nama da abinci. Ya ce amma wallahi kwana suke da yunwa. Shi ne sababin gudowarsa shi ɗin tale-tale. Ya ce kwana suke da yunwa, amma kullum za a gan shi bulbul. An gane, shadda kuwa mala lafiyayyu masu kyalli, masu kyalli. Magana no ba tabbata ba, ta bayyana ba malam. Akwai ha'incin da ya fi wannan? Allah ka tsare. Malam ya ce wa harajahu muslimun. Wannan hadisi Imam Muslim ma ya fitar da shi, wannan sa'iyu wa akhrajahu Abu Dawuda min dariqin ukhra an Imrana marfu'an. Ina ganin mu dan tsaya nan dan mu dan taba wancan alƙawarin da muka dan yi. A duba littafin nan, idan yana gaban ka kai ma kana da irin sa, to ka duba shafi na 119, shafi na 119. Mala yake cewa a shi'a, malama ta jero mana bayani akan shi'a. Ita ma ƙungiya ce daga cikin kungiyoyi batattu. An gane, ta ce, an gane, tarifu ha, tarifin menene shi'a. Malam ya ce wa asalin shi'a, asalin shi'a alfirqatu minan nasi, shine wata ƙungiya ce ta mutane. Wa taqaw ala alwahid wal ithnaini wal jam'i wal muzakkar wal muannas bi lafazin wahidin wa ma'anan wahidin. In an ce shi'a, mutum ɗaya ma za ce ma shi'a, mutum biyu ma shi'a ne, da yawa shi'a ne, maza shi'a ne, mata duk shi'a, duk lafazi ɗaya ne. Sai dai wa qad galaba hadha al-ismu, wannan suna ya furin jaye ala kulli man yazamu, akan duk wanda yake riyawa annahu yatawalla aliyan, wai shi alkade yake so, sayyidina alkade yake so, wa ahla baitihi, da iyalan gidansa, hatta sara lahum isma khasan. Duk wanda kaji an ce dan shi'a, to zaka ji kawai ba wanda yake ƙauna a cikin sabon annabi sai Sayyidina Ali, sai iyalan gidan Sayyidina Ali. Fa iza qila, idan aka ce da kai fulanun min shi'a, wani ai dan shi'a ne, urifa annahu minhum, ana nufin dan wanda shi ma dan shi'a ne ɓangaren ainihin wato Masu cewa kurin su ƙaunar Sayyidina Ali da iyalan gidansa suke. Yace abinda Shi'a kenan take nufi, at-tashayyu'u mahabbatu Ali, shine ƙaunar Sayyidina Ali, wa taqdimuhu, ba ƙaunar tasa kawai ba, a da gabatar da shi ala sahaba, akan sahabban Annabi baki ɗaya. Amma ƙaunar sa ne, mu muna ƙaunar sa, muna son Sayyidina Ali. An gane da kyau ko? Faman qaddamahu, wanda ya gabatar da ƙaunar Sayyidina Ali ala Abi Bakr wa Umar, ya ce ai yafi Sayyidina Abubakar daraja, yafi Sayyidina Umar daraja. An gane? Fa huwa ghalin, to wannan ya zurfafa ma fi tashayyu'ihi, a shi'ancin nasa ba. Wa yudlaqu alaihi rafidiyun, wannan shi ake ce man rafidi, wato mai zagin Sayyidina Abubakar kenan da Sayyidina Umaru. Wa illa, idan bai zurfafa ba, in baya zagin Sayyidina Abubakar da Umar, fa shi'iyyun, wannan dan Shi'a ne kawai. An gane? Shi yasa shi'a ta kasu gida biyu: wanda duk yake zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, ya fifita su akan Sayyidina Ali, wannan dan shine rafidi. Wanda kuma ya yarda da Sayyidina Abubakar shine gaba da Sayyidina Ali, ya yarda Sayyidina Umaru gaba da Sayyidina Ali ne, baya zagin su. An gane? Amma shi yana ganin ya fi ƙaunar Sayyidina Ali fiye da shauran. Ina fata an gane. To shi ake cewa shi'i, shi ma ɗan Shi'a ne. Wa ini taqaddar raja'ata, idan ya kudurce kuma Sayyidina Ali zai dawo nan gaba, ko ha Husaini zai dawo nan gaba, akwai masu wannan aqidar, fi duniya, zai dawo nan gaba a duniya, fa ashaddu fil guluwi, to ya fi kowa tsanani a guluwi, dan wannan ya fi kowa kafirci a cikin su ma. Zai ce ma Sayyidina Ali zai dawo, ko kuma a'a, Sayyidina Husaini zai dawo ya azabtar da su Sayyidina Abubakar. Kana ji fa, kabarin su zai je ma ya tono su, ya zane su. To balantana kai da kake son su, kai ma buji-buji zai da kai in ya dawo. Qala Shahrastani, Shahrastani rahimahullahu ya ce, humul ladhina, in Shi'a su ne waɗanda shaya'u Aliyan alal khususi, su kawai Sayyidina Ali kadai suke ƙauna, shi kadai suke dafawa. Wa qalu bi imamatihi, su ne wanda suka ce shi kadai ne imami. Wa bi khilafatihi, shi kadai suka yadda da halifancinsa. Nassan wa wasiyatan, sun ce nassi ne Annabi yayi, wasiya ce Annabi ya bayar, imma jaliyan, ko dai wasiyar ya ba da ita balo balo, wa imma khafiyan, ko kuma wasiyar a ɓoye yi ta. Wa ataqadu, suka ƙudurce a ransu, annal imamata, cewa halifanci, shugabanci, la takhruju min auladihi, har yau ba sai da halifancin ka ba, ba sai da shugabancin kowa ba sai na 'ya'yan Sayyidina Ali. Waɗannan su ne yin Shi'a. Wa in kharajat, in ta fita daga wani daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali, fa bi zulmin yakunu min gairihi, to lallai wani ne ya zalunce su. Har yau za ga duk wani shugaba, Buhari nan ba sa ƙaunarsa, su ba sa biyayya ga duk wani shugaba, da su da Hawarijawa duk ɗaya ne a nan ma. An gane? In ga sun ma biyayya ba yadda za su yi ne, saboda ka fi ƙarfinsu, za ka yi fata-fata da su. An gane? Hisa hatta sallah ba sa bin limamin kowa sai ran da wannan imamin ya bayyana. In sun bi ka sallah, za su je sake sallar su. Zalunci ne kawai kwata daga 'ya'yan Sayyidina Ali. Aw bi taqiyatin min indihi, idan kaga shi dan Sayyidina Ali ko kuma Sayyidina Ali bai fito ya ce shine imami ba, to taqiya yake, shi ma matsoraci ne. Sun jingina taqiya ga Sayyidina Ali, kaga sun nuna Sayyidina Ali munafiki ne a wajen yan Shi'a, tunda sun ce a lokacin nan wai me yasa aka ce, to me yasa Sayyidina Ali bai fito ya ce ku ai Sayyidina Rasulullah ya yi min wasiya? Inda ya faɗa, wallahi za su yarda da maganar Sayyidina Ali, wallahi alazim Sayyidina Abubakar zai yarda. Babu ne, babu ne wallahi. Mutanen da suka ainihin ba da dukiyarsu, suka ba da jikinsu don addini ya tabbata, Sayyidina Ali ba sa tuhumar Sayyidina Ali wallahi. Ya zo ya ce ni Annabi ya ce da ni, ni ne halifa, wallahi za su ba shi. Amma me yasa bai faɗa ba? Babu ne. To yin shi suka ce tsoron su yake ji, yasa sai ya taqiya. Sai yasa su a wajen su ma yanzu fa na ga ma duk mutumin da ya kuskura ya ƙi yin taqiya, yake ganin kuma lokacin taqiyar yana nan. An gane? Na ga maka in yi ƙarfi ne, suka ga sun yi ƙarfi, za su iya fito na fito da kowa, saboda suna da makamai da za su tura wannan gwamnatin.
An gane? To za su fito, su fito balo-balo su yi. Ba shine dalilin da suka yi ba aka baje su a Zaria? Ai gani suke suna da yawa, wataƙila ko suna da makamakin fito da su suka yi ma, gani suke suna da yawa. An gane? Har shugaban nasu cewa yake, mai irin wannan tawagar za a ce za a nema a taka a ba ka yi ringa ba ba. Wannan ne ya ruɗe su, suka yi fito na fito da gwamnati, kuma ta yi buji-buji da su, ko ba haka ba ne? Amma wallahi da ba za su yi ba, haka suke. An gane? A wajensa in kai fito na fito ba lokacinsa ne ba, to ka fita daga shi, amma ko sun kore ka. To don haka lalle ko dai ya taƙiya in ya ga an fi ƙarfinsa, sai suka ce sai da Ali saboda ya ga an fi ƙarfinsa ne yi ne ya taƙiya. Wai yanzu billahi, kaga sun nuna rauni ga Sayyidina Ali, alhali a tarihi ana gwada mana sadauki ne Sayyidina Ali, ana nuna mana ba shi da shayi, ba shi da tsoro. Za mu zo mu karanta falalarsa. Kai, a cikin sabon annabi ba wanda ya fi sa Sayyidina Ali falala. Za mu zo za mu gani duk ya fi su falala. An gane? Falala mai yawa. An gane? Akwai dalili, za mu faɗi dalilin mun zo. Malam ya ce nash'atu shi'a, wani lokaci shi'a ta kirkiru? At-tashayyu'u, shi'anci bada'a, in ji malam ya ce ya faru ne bi maqtali Usmana, lokacin da aka yi sai na Usmanu. Anan shi'anci ya fara burbushin tasowa. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya faɗa, ya ce summa waliya Usmanu, sai na Usmanu ya karɓi halifanci. Fazadatul futuhu, a zamanin sa an yi buɗe buɗe, buɗe buɗe ya karu. Wata sa'al'amuru, lamari ya ƙara faɗaɗa, inda musulunci bai je bai je. Falau rama ahadun ihsa'a masaif ahli al-islami, a daidai wannan lokacin da mutum zai ƙoƙarin kiyaye adadin alqur'ani da ya yadu, ma kadara ba zai iya ba, saboda an bubbuga, an rubuta, an kakkai shi, an yayyada shi a ko'ina, saboda gari ya yadu, gari ya faɗaɗa. Wa baqiya kazalika 12 aman, sai da na Usmanu sai da ya shekara 12 yana halifanci, hatta ma ta hayyara su. Wa bi mautihi, yana mutuwa ne, hasalal ikhtilafu, aka fara samun saɓani. Wa ba da amrul rawafidi, rafidawa lamarinsa ya fara kambama, ya rinka girmama. A wannan lokacin ne shi'anci ya bayyana. Wallazi ba da garasa bazarihi, wanda ya fara dasa ainihin irin shi'anci, Abdullahi bin Saba'in al-Yahudi, wani mugun ba Yahudi ne, ana ce ma Abdullahi ibn Saba'in al-Yahudi. Wallazi ba da harakatahu, inda ya fara motso harkarsa, fi awakhir ahdi Usmana, a ƙarshe ƙarshen zamanin Sayyidina Usman ya fara motsa ta, garuruwa garuruwa ya ringa zuwa, yana amfani da ainihin jahilai wanda ba su yi binni sun karatu ba, 'yan ƙauye, kamar yadda a yanzu haka shi an ce abin da take yi kenan. A yanzu haka shi a ƙauye tafi zuwa ta kama, ba binni ba. Binni wa zai zo ya gama shi yanci? Wa zai zo ya haɗe shi yanci? Ƙauye suke shiga malam. A yanzu haka za su yi taro, yan ƙauye ne za ka suna dira. Ko kana ganin yan binni suna zuwa? Wannan yan ƙauyen da suka cika sai su ƙara ruɗar jahili, an gane, firgitacce, cewa mutanen nan suna da yawa. Mu ma da muna irin wannan taron da ya ga mun linka su yawa, mun lillinka su yawa. An gane? To ka sani da Allah ya kai jakiki jahili, ba a addini da yawa da taro. Yana ɗaya daga cikin ainihin wani tsare-tsaren su, strategy ɗinsu, duk sanda za su yi taro sun gayya, kai har na garuruwa suke gayyatowa, ba ma na ƙauyuka ba. Sai ka ɗauka suna da yawa, ba su da yawa. To wannan mugun ba Yahudin shi ya fara abin da ya fara kenan. Wa akada da'ifatun min al-bahithina, kai akwai masu bincike daɗaɗɗu da na yanzu ma sun tabbatar mana da cewa annabana Saba'in, ibn Saba'in, asasul mazhab shi'i, shine founder, shine wanda ya kirkiro ya kafa, an gane, mazhaba ta Shi'a. Wal hajarul awwal, an gane, fi bana'ihi, shine farkon, fi bina'ihi, shine dutse na farko da ya fara sa mata ɗan ba, tubali na farko shine. Qala Shehul Islam, Shehul Islam ya ce wa asalin rafadi, asalin rafadi, rafidawa kenan, min almunafiqina zanadiqati, munafiqai ne zindiƙai suka fara kirkiro shi, shine zagin sahabbai, zindiƙai ne. Fa innahu ibtada'ahu Ibn Saba'i zindiqu, Ibn Saba'in zindiq shine ya kirkiro shi. Ma'anar zindiki, wanda ya kudirce kafirci a ransa, amma a zahiri zai rinka nuna muku musulunci, shine zindiki. Wa azhara al-guluwa, shine wanda ya bayyanar da zurfafawa, an gane, fi Aliyin, ga Sayyidina Ali, bi da'awal imama, ya ce ai shine imami, ai ƙwace mara kai. Wan nasu alaihi, shi ya da'awar shi akai wa nasi. Wadda al ismata lahu, ya da'awar ai masumi ne, baya sabo. ولهذا كان مبدأه من النفاق, shine asalin shi'anci, munafiki ne. Wa qala ba'd as-salafi, wasu magabatan suka ce, hubbu Abi Bakrin, san sayyidina Abubakar, wa Umaru, da san Sayyidina Umar, imanon, malam, imani ne. Wa buguduhum, ƙiyayyar sayyidina Abubakar da Umar, nifaqun, nifaqa ne. Duk wanda kaje yana gaba da su munafiki ne. Duk wanda kaji, in kana ganewa ko a maganganunsa zaka fara ji, in yayi ƙarfi ƙuru-ƙuru zaka ja fara gaya musu bakakken maganganu. In bai ƙarfi ba tuko, an gane, kai da ka ce ni fa ina ganin alamomin shi a tare gaji, a ba da Allah ba zai zagi ba, zai mutumin kirki ma ana zaga, haka zaka ji ya ce ma. Amma in yi ƙarfi to sai ya bayyana ma daga basu ƙuru-ƙuru, to daga nan kuwa zaka san munafiki ne. Wa hubbu Bani Hashimin, malam ya ce san Bani Hashim, iyalan gidan Annabi kenan, dangin Annabi kenan, imanon, shi ma imani ne. Wa buguduhum, ƙiyayyarsu, nifaqun, nifaqa ne. Duk wanda ya ce ma baya son Ahlul Baiti munafiki ne. Duk wanda ya ce baya son sayyidina Abubakar da Umar munafiki ne. Soyayyarsu imani ne. Qala Ibn Abi al-Izzi, Ibn Abi al-Izzi al-Hanafi ya faɗa rahimahullah, ya ce asalin rafadi, asalin zagin sayyidina Abubakar da Umar, innama ahdathahu munafiqun zindiqun, wani munafiki ne zindiki ya kirkiro. Qasaduhu, me manufarsa? Ibtal dinil Islami, ya ruguza addinin musulunci. Sa har yau nake gaya ma, duk wanda ya shiga Shi'a addinin sa ya ruguje. Wala qadahu fi rasuli, ka san manufarsa? Sukan annabinmu. Kama zakara zalikal ulama'u, duk malamai sun ambaci haka. Fa inna Abdullahi ibn Saba'in, domin Abdullahi dan Saba'a, lamma azhara al-islama, lokacin da ya bayyanar da musulunci, wa arada, yayi niyyar an ya fasida dinal Islami, ya lalata addinin musulunci, bi makarihi wa khubuthihi, da makircinsa da mummunan niyyarsa, kama fa'ala Bulusu, kama yadda Bulus haka ya aikata, bidinin nasaraniya, da addinin Kiristanci. Addinin Kiristanci babu wanda ya bata shi, haka tarihi ya tabbata. Bulus ne shi ya lalata addinin Kiristanci. To haka shi ma Ibnu Saba'in ya shigo musulunci, ya ƙoƙarin cusa mana wannan aƙidu. An gane, gashi ne yanzu muke ta fama da su. Fa zaharat tanassuka, sai ya bayyanar da shi bawan Allah ne, sufi ne. Sun ma zahara al'amra bil ma'rufi, ya bayyanar da umarni da alheri, wan nahya anil munkari, wa ya fara wa'azi. An gane, wai shi bawan Allah ne. Hatta sa'a, sai kuma ya danna fi fitnatu Usmana, shi ya yada ta, shi ya rinka shiga ƙauyuka yana zuga mutane ayi wa sayyidina Usmanu bore. Sun maƙadimar Kufata, daga baya bayan an kashe sayyidina Usmanu ya samu nasara a nan, ya zuga waɗannan wawaye an ƙauye, duk su suka yi wannan boran, wajen mutum 4,000 suka zo aka yi sayyidina Usmanu, sai danna ya koma Kufa. Wa azhar al-guluwa, sai ya bayyanar da zurfafawa, fi Aliyin, ga Sayyidina Ali, wan nusrata lahu, ya ce shi dafa Sayyidina Ali zai, li yatamakkana bidhalika min agradihi, dan ya samu manufarsa ta samu karɓuwa. Wa balaga zalika Aliyan, labari yayi sawa Sayyidina Ali, fada laba qatalahu, Sayyidina Ali ce kamo shi. Duk yaransa a Sayyidina Ali sai ya kokkona su, shi ma da ya ce a lalubo shi duk inda yake ya gudu, da an kamo shi yanka shi Sayyidina Ali zai, sai ya gudu. Faharaba ila Qarqisata, ya kudu ya tafi Qarqisata. Wa khabaruhu ma'rufun fi tarihi, inji Ibn Abil Izz, ya ce labarin sa sananne ne a tarihi, kowa ya san wannan tarihin. A cikin littafin sa Sharhul Aqidat at-Tahawiyya, a nan wannan baiwa Allah ta ɗauko wannan magana. An gane, katon littafi ne, ina jin zai girman wannan littafin as-Sahihul Musnad, yana nan a kasuwa ana sai da shi, yana da kyau in kana son ka fahimci aqidat at-Tahawiyya ta babban malami, wanda shi ma yana daga cikin wanda ya riske karni na uku, wanda duk ya zo a karni na uku shi ma yana daga cikin tabi'i tabi'i tabi'ina.
A lokacin ya rubuta aqida ta magabata, an gane, sahihiyar aqida ita ake ce mata aqidatu dahawiyya. To malamin ya mata sharhi, Albani ya yi mata sharhun wata aliqun, ya yi mata ɗan ta'aliki takaitacce, wanda ita ma duk mun koyar da ita a ainihin masallacin mu na nan fegi, duk mun yi ta lokacin.